الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A makon da ya gabata mun yi bayani akan haƙoƙin Allah Ta'ala akan bayinsa, wanda muka yi dogon bayani akan abubuwa da suka shafi alaƙar mutum da Allah da ya halicce shi, da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya kiyaye domin cin moriyar haka. Yau kuma za mu tattauna akan haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan al'ummarsa, wanda shine bayan haƙƙin Allah Ta'ala na bauta gare shi, tsantsanta bauta gare shi shi kaɗai, babu wani haƙƙi kuma da yake da nauyi akan mu irin haƙƙoƙin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda za mu ji su daki-daki. Allah Ta'ala cikin littafinsa mai girma ya gaya mana: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Laqad kana lakum, Allah Ta'ala ya ce tabbas, ya sa lamul qasam, ya sa qad harfu tahqiq, kuma ya sa kana lakum fi rasulillah, ya ce fi rasulillah, cikin rayuwar manzon Allah komai abin koyi ne. Amma liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Haka nan Allah Ta'ala ya gaya mana babban ni'imar da ya mana ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wasu ayoyi guda huɗu a cikin Alkur'ani, ko guda biyar ma. Yace: laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Sannan Allah Ta'ala ce: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu fi dalalin mubin. Yace: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukum alkitaba wal hikmata wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Waɗannan ayoyi guda biyar da muka karanta, ko guda shida, duka suna kira ne game da nuna mana mahimman abubuwa guda uku. Na farko, Allah Ta'ala ya yi mana baiwa, babbar baiwa da babu iyakarta. Wannan baiwa ita ce da ya yi mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addini mai sauƙin aikatawa kuma mai yawan lada. Abubuwan da aka ce a yi ba su da wahala kuma ga lada da yawa. Abubuwan da aka ce a bari ba su da wahala kuma ga lada mai yawa idan an basu. Sannan za mu ga Allah Ta'ala ya sanya sharaɗin karɓar aiki sai an samu al-ikhlas wal mutaba'a, al-ikhlas wa thawab, sai an samu ikhlasi, an yi abu don Allah, kuma sai an samu sawab, an yi shi akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da ake magana akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamata wato mu gane irin nauyi ko irin girma ko irin matsayi ko irin daraja ko irin martaba ko irin kima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tattara wa annabinsa alaihi salatu wassalam a cikin aya ta 4 a suratul Qalam, ya ce: wa innaka la'ala khuliqin azim. Wa innaka, ya sa harfu taukid, lalle tabbas kai, ya sa khafur khitab, sai ya ce la'ala, kana kan khuliqin azim, ɗabi'o'i masu kyau, masu girma. Duk wata ɗabi'a mai girma da za a yabi mutum in ya siffatu da ƙwaya ɗaya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffatu da su duka. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance mai juriya, mai haƙuri, mai kau da kai, mai yafiya bayan ya samu iko, mai haƙuri da juriya akan tsanance-tsanance. Allah Ta'ala ya bashi wannan siffofi, ya kasance mai juriya kuma mai haƙuri, wanda da yawa masu haƙuri an ga ƙarshen haƙurinsu, da yawa masu juriya an ga ƙarshen juriyarsu, da yawa masu jarumta an ga ƙarshen jarumtarsu. Amma lokacin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai kamata ba, hakan ba abin da yake ƙara masa sai wato haƙuri da kuma kau da kai daga jahilai. Nana Aisha take cewa ba taɓa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓin abu ɗaya daga cikin guda biyu ba, sai ya zaɓi wato wanda ya fi sauƙi, matuƙar ba saɓo ba ne.
In kuma ya kasance saɓo ne, wanda ya fi sauƙin to shi ya fi kowa nisantarsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaukan fansa dan kansa ba, sai dai yakan ɗauki fansa ne idan an keta alfarmar addinin Allah. Kuma shine mafi nisan mutane daga yin fushi, kuma shine mafi sauƙin mutane a wajen sakkowa. Wanda dama fushi yana kai kan kasa mutane kashi huɗu. Akwai mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Nan da nan zai yi fushi kuma nan da nan zai sauko. To wannan an yabe shi ta ɓangare ɗaya, shine ta ɓangaren saurin sakkowa, amma ba a yabe shi ta ɓangaren saurin fushi ba. Sannan na biyu akwai mai nisan fushi mai saurin sakkowa. To wannan shi aka fi so. Kafin ya yi fushin zai daɗe, in kuma ya yi fushin nan da nan zai sauko. Sannan na uku akwai wanda mai saurin fushi ko mai wahalar sakkowa. Da ka taɓa shi zai fushi, amma sai a shekara ana ba shi haƙuri bai haƙura ba. To wannan shi ma yana da wahalar sha'ani. Sannan akwai na huɗu, shine mai nisan fushi mai nisan sakkowa. Shi wannan kaka kuskura ya yi fushi. Zai daɗe bai fushi ba, za a yi ta fusata shi ya ƙi yin fushi, amma fa ranar da ya fushi kuma to ta riga ta ɓaci kenan, ba zai sauko ba. To duk waɗannan ba abin yabo ba ne. Wanda aka fi yaba shi ne wanda yake wato bati'ul gadab sari'ul fai'i. Mai nisa zai daɗe ana ɓata masa rai bai fushi ba, amma in an fusata shin da an nemi afuwarsa da rangwamensa da sulhunsa da yafiyarsa sai ya sauko a yi. To wannan shine siffa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abadin nasu ghadaban wa asra'uhum rida. Daga cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai kyauta da karamci. Wato abin da ba kowa ne yake iya yin wannan ba. Yana bayar da kyauta irin kyautar wanda baya tsoron talauci. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance mafi kyautar mutane. Tare da haka kuma ya kasance mafi kyauta kuma a cikin watan Ramadana, lokacin da Jibril ya haɗu da shi. Jibril yana haɗuwa da shi a kowane dare a Ramadana. Kuma suna yin darasin Alƙur'ani. Yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi yawan alkhairi fiye da iska da ta taso guguwa. Yadda guguwa take ɗebo komai, to hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen bayarwa da kyauta da alheri ya wuce duk wani abu da zaka suranta a ranka, mafi sauri da miƙawa da watsawa da kuma ɗebowa a bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi jarumtan mutane da mafi mazantakan mutane da kuma dagewa da jarumta da sadaukantaka, wanda dukkan wani guri da za a halarta na yaƙi, babu wani yaƙi manzo Allah ya je yaƙoƙi guda kusan 30 wanda ya jagoranta da kansa, kuma an fafatawa ta ƙarshe a cikin yaƙuƙuwa guda 9. Waɗannan yaƙuƙuwa guda 9 manzon Allah ne a gaba. Idan wuta ta wuta, in ji Sayyidina Abu Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa ya dace, in wuta ta yi wuta sai mu dawo bayan manzon Allah mu fake, a nan muke hutawa kafin mu ƙara wani mu sake koma filin daga. Da haka shine mafi jarumtan mutane in an zo guri mai wahala, kuma shine mafi tsananin mutane a wajen kunya. Kuma Abu Sa'id al-Khudri yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsananin kunya daga budurwa a cikin darbukarta a cikin ɗakinta. Yace idan baya son abu akan gane wannan abun a fuskarsa. Haka nan wato idan muka duba za mu ga wato ko da an yi wa manzon Allah wani abu, in ya tashi yin faɗa sai ya ce me yasa mutane suke yin kaza, me yasa suke yin kaza. Da haka shine mafi adalcin mutane, mafi kamewar mutane, mafi gaskiyarsu a harshe, mafi girma wajen riƙe amana. Masu yaƙi da shi da masoyansa da na kusa da shi duka sun yarda da wannan. Har ma kafin a aiko shi ana kiransa amintacce mai gaskiya, kuma akan kai ƙara gare shi a zamanin jahiliya ya yanke hukunci tun kafin zuwa musulunci. Kuma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa tsananin ƙanƙan da kai gabarin da nisa gabarin girman kai. Wannan bai hanawa kamar yadda ake wa sarakuna an zo a miƙe, an zo a tafi, manzo Allah yakan hana a yi masa wannan, yake cewa kar ku tashi tsaye in kun gani, kamar yadda a ajim suke yi wa sarakunansu. Yakan zauna da talakawa, yakan amsa kiran bawa, yakan zauna tsakanin sahabbansa kamar ɗaya daga cikinsu. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗinke takalminsa, ya ɗinke tufafinsa, kuma yakan yi aiki da hannunsa a cikin gidansa, yana taimaka iyalansa cikin aikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa cika alkawari, ya fi kowa sada zumunta, ya fi kowa tausayi da rangwame ga mutane. Kuma shine mafi kyawun mutane, kyakkyawan zamantakewa da kyakkyawan ladabi. Kuma shine yafi kowa faɗaɗaɗɗiyar zuciya da kuma yalwatacciyar fuska. Kuma shine mafi nisan mutane daga ɗabi'a mara kyau. Bai alfasha ba, baya son alfasha, baya la'antar mutane, sannan baya kwarmato da surutu a cikin kasuwa, ko baya saka mummuna da mummuna, yana yin afuwa, yana yin rangwame. Ko baya barin wani ya shige gabansa yana tafiya, kuma baya son a ce wato an riƙe masa kaya ko an masa kaza.
Yakan yi wa ma wanda ya masa hidima hidima. Anas ya ce na masa hidima shekara 10, amma bai taɓa cewa me yasa kai kaza ko me yasa ka bar kaza ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyan hali, kyan ɗabi'u, kyan sifa, kyan halitta, kyan zuciya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Wanda ya haɗa waɗannan siffofi da makamantansu shi ya fi cancanta a koyi da shi. Shi yasa hatta waɗanda ba musulmi ba, wasu daga cikin sun yi rubuce-rubuce waɗanda suka nuna, kamar yadda aka yi wannan a bature ɗan ƙasar Ingilan da ya rubuta mutum 100 da suka fi kowa burgewa a duniya, kuma ya sa manzon Allah a farko. Ya ce za a yi mamakin wannan kasancewarsa Kirista kuma bature, dan me zai zo yana son ya rankin ɗin mutane 100 amma ya ɗauko manzon Allah ya sa shi a farko? Ya ba da uzurin haka cewa gaskiya ce kawai ya kamata ya faɗe ta, domin ya duba duk sauran mutane 199 da yake son ya magana a kansu, wani ɗaya daga cikin wasu siffofi ko biyu ko uku suka ɗauka daga cikin siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shahara da su, da ko tawadu'u, shugabanci, gudun duniya, gaskiya, amana, tausayi, rahama, haɗa kan jama'a, san jama'a, jarumta, ƙarfin hali, fita yaƙi. Yadda aka saba sarakuna su zaman su a gida su tura mutane yaƙi, to shi yake jagorantar yaƙi. In tsoro ya zo shine akan gaba. An yi kaya kaya wata ran a Madina, kafin a shirya shi har ya je ya dawo, ya ce ku koma gidajen ku ku kwanta, ruwa ne, hadari ne ya cara, ba wani abu, kawai ku koma gida ku kwanta. Har ya je ya tare wa mutane faɗa, ya faɗi tare musu rigima. Da haka wannan ya cancanci a koyi da shi alaihi salatu wassalam. Da haka abu na farko da ake buƙata daga dukkan musulmi shine imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sanin darajarsa a gurin Allah. Allah ta'ala gaya mana wannan a cikin suratul Araf aya ta 158. Yace ka gaya musu, qul ya ayyuhan nas, ya ku mutane baki ɗaya, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, ni da Allah kuma yayi imani da kalmomin Allah. Wattabi'uhu la'allakum tahtaduna, ku bi shi ku koyi da shi don ku samu ku zama cikakkun shiryayyu. Alqadi Iyad yake cewa imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gasgata annabtarsa da manzancinsa da kuma gasgata dukkan abin da ya zo da shi ko ya faɗa, da kuma dacewa hakan da zuci da baki, da kuma shaidawa harshe cewa shi manzon Allah ne. Idan gasgatawa zuciya ta haɗu da furtawa harshe, to wannan shine ake kira cikakken imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam da gasgata shi. Ya zo a wani hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 153, yana cewa na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, babu wani ɗaya daga cikin al'umman nan da zai ji saƙona, ko yana Yahudanci ko yana Nasaranci, sannan ya mutu bai yarda da abin da Allah ya koni da shi ba, sai ya kasance ɗan wuta. Haka wannan shine cikakken imani da shi da gasgata shi akan annabta da Allah ta'ala kamar yadda sauran annabawa suka gabace shi. Sannan abu na biyu, nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan soyayya ba wai ta tsaya iya kana son sa ba, a'a, ka fi son sa ma fiye da kowa, ka fi son sa fiye da kanka, ka fi son sa fiye da mahaifanka, babanka da babanka, ka fi son sa fiye da ƴaƴanka, ka fi son sa fiye da malamanka, ka fi son sa fiye da shehinnanka da waliyanka, ka fi son sa fiye da duk wani abu da wani mutum a duniya baki ɗaya, sai ka fi son manzo Allah fiye da shi. Da haka ne ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari wato mai lamba ta 14 a cikin Kitabul Iman yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ɗayan ku imaninsa baya cika sai na zo mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa da ɗa'yansa da mutane baki ɗaya. Haka Abdullahi bin Hisham yake cewa mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya riko da hannun Sayyidina Umar. Sai Umar ya ce masa, ya Rasulullah, lalle kai na fi so fiye da komai har sai raina kawai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, na rantse maka da Allah wanda rayuwata take hannunsa, sai ka fi so na fiye da ranka. Sai Umar ya ce lalle wallahi kai ne ka fi soyuwa fiye da raina. Sai manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne Umar ka faɗa abin da ya kamata. Wannan hadisi Bukhari wajen cikin Kitabul Aymani wan Nuzur shine hadisi mai lamba ta 6632. Haka wannan shine cikar imani, soyayyar da kake wa manzo Allah ta ɗara ta kowa, ta ɗara ta komai. Wannan kuma zai sa komai naka, style ɗinka a zuciyarka da halinka da ɗabi'arka da hai'arka da kamanninka duka ka dinga kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku shine biyayya. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an samu cikakken imani da cikakkiyar wato ainihin soyayya, to sai kuma a samu cikakkiyar biyayya. Cikakken imani da cikakkiyar soyayya, sai kuma cikakkiyar da'a. A cikin aya ta 65 a suratul Nisa Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Allah ya ce rantsuwa da Allah mahaliccinka, ba sa yin imani sai sun hukunta ka cikin abin da ya gudana tsakanin, sannan kada su sami kunci a cikin zukatansu daga abin da ka hukunta, su miƙa wuya ƙarshen miƙa wuya. Haka Allah ta'ala ya sanya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce alamar ƙaunar Allah. Duk wanda ya da'awar ƙaunar Allah, to da'a ga manzon Allah ce za ta fassara haka. A cikin aya ta 31 zuwa 32 a cikin suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce qul, ka gaya wa duniya baki ɗaya, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni. In kun bi ni, yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku dukkan zunubanku. Saboda me? Wallahu ghafurur rahim, dama Allah mai gafara ne ko mai jin kai. Qul, ka gaya musu, ati'ullaha war rasul, ku bi Allah ku bi annabi. Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, in kuka ba da baya to ku sani Allah baya son kafirai. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa juz'i na shafi na 338 yake cewa wannan aya ta yi hukunci akan ko duk wanda yake da'awar yana son Allah kuma baya kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, maƙaryaci ne shi a cikin haƙiƙanin al'amari. Har sai ya bi shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma addini na manzon Allah sallallahu a cikin dukkan maganganunsa da dukkan ayyukansa. Haka ne ya zo a wani hadisi wanda Imam Bukhari ya mai lamba ta 7280 cewa dukkan al'umma ta 'yan aljanna ne sai wanda baya so. Aka ce ya Rasulullah, waye baya so? Yace wanda ya bi ni zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba min da gangan to wannan haƙiƙa shi yake shiga aljanna. Haka a wani hadisi wanda Bukhari ya mai lamba ta 2957 a cikin Kitabul Jihad wasiyar, da kuma Muslim a mai lamba ta 1835 a cikin Babul Imara, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi ni haƙiƙa ya bi Allah, wanda ya saba min ya saba wa Allah. Sannan abu na huɗu shine hanuwa daga dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani ya tsawa. Duk abin da manzo Allah ya tsawa ya ce ka ai kaza, to a cikin yin sa akwai sharri. Duk abin da Annabi ya hana an kai shi ka aikata sharri. Duk abin da manzo Allah ya hana an ka bar shi ka aikata alheri. Barin abin da manzo Allah ya hana ka in ka hannu to aka aikata alheri. Da haka duk wanda ya da'a wato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haka nan wajibi kuma ya hannu daga abin da manzon Allah ya hana, saboda aya ta 7 a cikin suratul Hashari ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya kawo muku ko ya baku ku riƙe shi kankan, abin da ya hana ku ku hannu. Haka ne ya zo a hadisi wanda Imam Bukhari ya lamba ta 7288 a cikin Kitabul Ittisam bil Kitab was Sunna cewa ku ƙyale ni daga abin da na bakku, in na bakku ban ce komai akan abu to ku ƙyale ni ku je ku yi harkokinku. An halakar da wanda suka gabace ku ne da tambayoyi da kuma saɓawa annabawa. Su dinga tambaya mara amfani kuma a sa su su yi aiki su ƙi, su ta jayayya suna musu amma ba aiki. In na hana ku wani abu ku hannu, idan na umarce ku da abu ku zo masa daidai gwargwadon ku. Sannan abu na biyar wato ittiba shine biyayya, koyi da manzo Allah. Ba kuma bambanci tsakanin koyi da biyayya. Ita biyayya shine duk abin da sa aka kai, shi kuma koyi ka dinga bin ma abin da ba wajibi ba irin na mustahabi da makamantansu, kana koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su, kana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wato suratul Araf aya ta 158 Allah ta'ala ce wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi shi domin ku samu shiriya. Haka nan a cikin suratul Nur aya ta 55 ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi shi kun shiryu, wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Haka nan a cikin suratul Ali Imran aya ta 31 ya ce in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhibbukum la, kamar yadda muka karanta. Sannan abu na shida shine tasdiquhu fi kulli ma akhbar. Duk abin da manzo Allah ya ba da labari, labaran sukan zo wasu masu sauƙin fahimta, wasu masu zurfin fahimta, wasu suna dacewa da kowa da kowa, na manyan malamai ne. Wani yana buƙatar sai ka haɗa wani abin da wani abin sannan zaka gane wani abin. To duk labaran da manzo Allah ya bayar, sawa'un ka gane ko baka gane ba, ko ya wuce ko ana yi ko zai zo nan gaba, to ka gasgata manzo Allah mutukar ya tabbata ya faɗa. Saboda a cikin wato suratul Najm daga aya ta 1 har zuwa ta 5 Allah ta'ala ya ce wan najm idha haba. Allah ya ce na rantse da tauraro idan ya rikito. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan wato ma'abocinku wanda yake zaune a cikinku Annabi alaihi salatu wasalam bai ɓace ba kuma bai halaka ba. Wa ma yantiqu anil hawa, kun baya furuci bisa san rai, kamar yadda mutane kowa zai faɗi san ransa, to manzo Allah baya wannan. In huwa illa wahayin yuha, sai dai wahayi ne da aka yi masa. Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi shine Jibrilu, shine ya koyar da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya bayar daga gurin Allah gaskiya ne, gaskiya ne. Saboda haka Wato wannan wajibi ne ga kowa ya gasgata waɗannan labaran da duk ya ji an ce manzo Allah ya faɗa. Ko ka gane ko baka gane ba, ka ɗauki rashin ganewa matsalar ka ce, ba matsalar labarin ba ne. Da akwai matsalar da kai daga kwakwalwarka ne ko daga tunaninka ne, so bai kamata tunaninka dan bai kai ka fahimci abu ba ka ƙaryata shi. Abubuwa da yawa suna nan waɗanda ka a duniya ma ka kasa fahimta su kuma kana ta mu'amala da su. Na bakwai shine girmama manzon Allah da jin nauyinsa da ladabtuwa tare da shi. Daga ciki ba a kiran manzon Allah da mujarradin sunansa haka, ka ce ya Muhammad, ba a yin haka. Da haka wajibi ne ka girmama Allah. Ce la taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku sanya kiran manzon Allah bainakum a tsakaninku ka du'a'i ba'dukum ba'd, kamar yadda zaka kira dan uwanka wane wane, to ba a wa manzon Allah haka. Qad ya'lamu Allahu yatasallaluna minkum liwadhan falyahdhar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Allah ya hana a dinga ƙwalla manzon Allah kira kamar yadda ake kiran mutane gama gari. Aya ta 63. Haka nan a cikin wato suratul Fath aya ta 8 zuwa ta 9, Allah ta'ala ce inna arsalnaka shahidan, mun aiko ka a matsayin mai shaida, wa mubashiran ko mai bishara, wa naziran ko mai gargaɗi. Saboda mai litu'minu billahi wa rasulihi, ku dan ku yi imani da Allah ku yi imani da manzon Allah. Wa tu'azziruhu, ku girmama manzon Allah, ku ji nauyin manzon Allah, wa tuwaqiru, ku ji nauyinsa. Shi kuma Allah ta'ala wa tusabbihuhu bukratan wa asila, shi kuma ku dinga tasbihi, kuna yin sallah gare shi, kuna girmama shi safa da yamma. Abdullahi dan Abbas ya ce tu'azziruhu ɗin nan tu'azzimuhu, ana nufin ku ga girman sa. Tuwaqiru kuma min at-tawqir wa huwa al-ihtiram wal ijlal wal isam, shine ku ji nauyin sa, ku ji girman sa, ku dinga magana da shi da yadda ya kamata. A cikin suratul Hujurat aya ta 2, Allah ta'ala ce ya ku masu imani, kada ku ɗaga muryar ku burbushin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada kuma ku bayyanar da faɗa a gare shi kamar yadda shashin ku yake magana shashi, kana magana kana ɗaga murya ko ana jayayya, saboda tsoron ka ku ɓata ayyukan ku alhalin ba ku sani ba. Saboda haka in muka duba wannan farkon aya ko dalilin sauka wannan aya cikin hadisin Bukhari mai lamba ta 4845, za mu ga cewa Imam Bukhari ya rawaito mana daga Ibn Abi Mulaika yake cewa manyan zaɓaɓɓu guda biyu sun kusa su halaka. Manyan zaɓaɓɓu guda biyu su ne Abubakar da Umar, ya ce sun kusa su halaka. Yace domin sun ɗaga muryarsu a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ayarin Banu Tamimin suka zo, sai ɗaya daga cikin su ya nuni cewa ai akwai Aqra bin Habis ya kamata a fara ba dama. Shi kuma wannan ya ce akwai wani mutum daban. To shine sai Sayyidina Abubakar ya ce sai na Umar, kai dai so kake kawai ka saba min, na ce kaza ka ce kaza. Saboda haka sai ce ni ko ba so nake in saba maka ba. Sai suka fara ɗaga murya. Shine Allah ya saukar da wannan aya, kar ku ɗaga muryan ku burbushin muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce daga saukan wannan aya Ibn Zubair yake cewa Sayyidina Umar idan yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi ƙasa ƙasa da muryarsa har sai manzo Allah ya ce me kake cewa ne? Saboda tsoron kada Allah ya ce in kana ɗaga muryarka ba fa ra'ayinka ko fahimtarka ko a'a, muryarka kaɗai ta yi sama da ta manzon Allah, wannan zai ɓata aikinka. Da haka Umar ya zama yana ƙasa ƙasa da muryarsa, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim mai lamba ta 119 a cikin Kitabul Iman. Haka nan lokacin da wani sahabi ya ji wannan aya, ya ku masu imani kar ku ɗaga muryanku burbushin muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sunansa Thabit bin Qais. Sai ya zaman sa a gida. Sai ya ce a Thabit ya kafirta. Sai aka ji kwana biyu ba a gan shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tambayi Sa'ad bin Mu'az da makocinsa ne. Yace me ya faru ne ga Aba Amr? Ya Aba Amr, me ya faru ne ga Sabit? Yace to wallahi bai da lafiya ne. Sa'ad ya ce ai makocina ne, amma ban san dai bai da lafiya ba. Sai ya zo ya same shi yake ce masa ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai ce wallahi wata aya ce ta sauka, kuma kun san ni muryata haka nake magana da murya gwarji, to kuma shine nake ganin ma ni dan wuta ne, shi yasa ni na zuwa majalisa dan ka in je in faɗa wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sa'ad ya gaya masa bal huwa min ahlil janna, ce ka je ka bashi labari shi dan aljanna ne. Wannan hadisi Muslim ya rawaito mai lamba ta 119. Sannan bibiyar rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wanda ake kiransa at-ta'assi, kana bibiyar rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana jin me ke faruwa, karanta tarihinsa, sanin rayuwarsa, shige da ficensa, harkokinsa, domin kai ma su shige ka. Wannan ya zo a cikin aya ta 21 a cikin suratul Ahzab. Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, da kuma aya ta 65 da Allah ya ce hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Sannan na tara shine rashin wuce gona da iri a cikin zube ko yabo da za a wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada mu je muna yabansa mu faɗi irin abin da Yahudu da amadda arhu nasara fi nabiyihim wa hukum bima shi ita madahan fi wa hatakimi. Kada mutum ya je garin yabo ya je cewa annabi Allah ne, ko ya ce Allah annabi ne, ko ya ɗauki sifofin annabi ya ba Allah, ko ya ɗauki sifofin Allah ya ba annabi. A ya gane Allah daban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabinsa ne, shine manzansa, bawansa ne, annabinsa ne, badaɗayinsa ne. Saboda haka ba shine Allah ba. Duk wata siffa ta Allah ba a jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan in mutum bai bambance ba, sai kaga mutum ya ɗauko siffofin da ake jingina wa Allah waɗanda suka keɓanta da Allah shi kaɗai, yana jingina su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da niyyar bauta, wanda wannan kuma yakan iya zama hatsari. Kuma Allah ta'ala siffanta shi da ra'ufur rahim. Muna kira manzon Allah ra'ufur rahim. Saboda Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaikum, sai ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Ra'uf ra'afa ce amma irin ta halitta, rahim rahama ce amma irin ta halitta. Amma sunayen Allah ta'ala waɗanda suka keɓanta da shi, ko da an samu kamanceceniya a cikin sunaye, to ba za a samu kamanceceniya a cikin haƙiƙani da kuma yadda abubuwan suke ba. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya ce, ya gaya mana, ya gaya wa duniya, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kace ni mutum ne kwatankwacin ku a cikin mutuntaka, amma ni ana min wahayi. Da haka mutum ne amma ya fi kowane mutum daraja. Annabi ne ya fi dukkan annabawa daraja, manzo ne ya fi dukkan manzanni daraja, bada ɗaya ne ya fi dukkan bada ɗaya daraja. Cewa ma Muhammadun illa rasulun qad khala min qablihi rusulu. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba face manzo ne, ko manzanni sun gabace shi da yawa, kafin zuwansa an yi manzanni da yawa, a cikin suratul Nisa aya ta 65. To haka nan kuma a cikin suratul Kahfi nan ma Allah ta'ala ya gaya mana wannan bayanin. Sannan yana cewa kada ku ziga ni kamar yadda nasara suka zige Ibn ɗan Maryam. Ku ce ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Haka duk yaban da zaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka fara gabatar da cewa shi fa bawan Allah ne, shi manzon Allah ne, shi badaɗayin Allah ne, shi jakadan Allah ne zuwa gare mu. Saboda haka kada a wuce gona da iri kamar yadda wancan suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, ta'ala Allahu an zalika. Kada mu ma mu zo mu faɗi haka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a gan shi ya sifatu da waɗannan siffofi kusan 36, waɗanda masu sauƙin aikatawa ne, masu kuma sauƙin abin nan ne. Na farko, ka daina alfasha, bakinka ya daina furta maganganu waɗanda suke masu dauɗa, masu datti, cin mutunci, ɓatanci, ashariya, batsa. Duk waɗannan ba za a same su daga bakin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin duk abin da ya munana ya ƙazanta na maganganu ko na aiki, ya kamata masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar da su. Haka nan ka dinga yin sassauta muryarka, kuma ka dinga rintsa muryarka, ma'ana ka daina sakin muryarka kana yin maganganu da hayaniya da hargowa idan za ka yi furuci a gaban jama'a ne ko kai kaɗai ne da sauransu. Ka aji ka mai hayaniya, mai hargowa, mai kururuwa, ko a masallatai ko a makarantu ne ko a wajen koyarwa ne ko a wajen tarurruka ne da makamantansu, ko wajen huɗuba ne ko wajen wa'azi. Sannan ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. In an maka mummuna, to wato ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe ta da kyakkyawa. Kai kaka ce sai na rama mummunan nan, shine sifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai afuwa ga wanda ya munana maka, kada ka tsaya kana ɓata lokaci, kai rangwame, kada ka tsaya kana neman sai ka ɗau fansa ko ka cika zuciyarka da fushi da faɗa da hassada da ƙeta da mugunta. Ka bar kyaran mutane, ko da yaranka ne masu yi maka hidima, ko da 'ya'yanka ne, ko direbanka ne, ko mai gadinka ne, ko mai aiki a gidanka. Kar ka kyari mutum, ko da ɗanka ne ko matarka ce, ka dinga daka mutum tsawa kana kyararsa. Wannan ba daidai ba ne, ba sufa ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kada ka takaita wajen sauke wajibin da Allah ya ɗora maka. Soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nufin ka tafi masallaci a sallah da kai a jam'i guda biyar, kai nafila, kai tsayuwar dare, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kada kuma ka tauya wani haƙƙinsa, ka har ka zo ana ce maka me yasa kai kaza ko me yasa ba kai kaza ba. Sannan ka daina ƙyaƙyacewa da dariya, ka dinga dariya matsakaiciya, kuma ya zama mafi yawan rayuwarka shine murmushi da sakin fuska. Ka kuma kai jinkiri wajen biyan buƙatun wanda ya zo da buƙata gurinka wacce zaka iya, ko miskini ne ko talaka ko mai rauni, Ko da ka ce ka gaya masa maganganu mai daɗi da zaka lallashe shi, ko bai samu ba, to ya ji magana mai daɗi. Sannan taimakawa iyalan gidanka a cikin al'amarin gida, ko da a ce wato irin ka shiga kicin ne ka ce a bani in yanka albasa, ko sau ɗaya ne ka yi wannan, wannan zai zama kasancewa ka taɓa taimakawa iyalinka aiki a cikin gida. Ko kuma ka yaro in riƙe miki ƙarasa girkin, ko kuma ni barin ƙasar girkin ke ki je ki lallashi yaron. Ko wannan kai wa mace sau ɗaya za ta ji daɗi a rayuwarta. Ka sanya tufafinka masu kyau ko wankakku, ka zama mai tsafta. Zama da ƙazanta ko datti ko dauɗa ba ɗabi'a ba ce ta masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Batu ba zauna da datti, kansa yayi datti yayi dauɗa, jikinsa yayi dauɗa, ya ce wai alama ce ta soyayya ba. Masoyi baya barin kansa da datti da ƙazanta, don wanda kake so ɗin shi ba haka yake ba. To ko ba za ka zamo akasin wanda kake so ba kuma ka ce kana son sa. Kada ka yi girman kai ga barin cin abinci a inda ya samu ko irin kala abincin da ya samu. Manzo Allah baya rena abinci, duk wanda ya samu sai ya ci. Haka gurin cin abincin ba ka ce ainihin gurin yana mu a tebur muka saba ko mu a duk inda ta kama ka zauna ka ci abinci, kuma ka zama na tawazu, kuma ka karanta abin da zaka ci, kakka ci da yawa sai ka ji kana numfashi da kyar. Sannan ka shiga ayi aiki da kai, ka kuma yi tarayya da mutane wajen aiki. Manzo Allah sallallahu ana gina masallaci ya zama cikin masu ɗauko bulo, ana yin haƙa ya ɗauko diga, shi ma shiga cikin masu haƙa don ya ƙarfafa wa masu aikin aiki. Ko da wannan ne mutum ya yi, to za ka ga abokan aikinsa sun ji daɗi. Sannan kuma ka kiyaye wajen ziga da kaiwa matuƙa wajen yaba maka akan abin da dama masoya sun fi ziga, maƙiya kuma sun fi suka. To kada ka damu da suka, kar ka kamu da yabo. Wanda masoyinka sai ya zige ka da abin da baka yi ba, shi ko maƙiyinka ya soke ka da abin da baka yi ba. Da haka akwai illar yabo in yayi yawa, akwai illar suka in ta yawa. Amma kada waɗannan abubuwan su yi maka tasiri, su zame maka linzamin yi ko bari. Kada a soke ka abin da ka san gaskiya ne ka ƙi, kuma ka a yabe ka akan abin da ka san ƙarya ne ka je ka aikata. Saboda haka kai ya zama abin da ke zunkuɗa ka ko yake maka ƙaimi wajen aikata abu shine yabon mai yabo ko sukan mai suka. Ka ɗauki waɗannan a matsayin kawai wasu abubuwa ne kamar iska ce mai kaɗawa, amma ba don su kake ba, don yarda Allah kake. Kada ka dinga furta wato maganganu na jafa'i ko magana mai alfasha ko da wasa kake yi. Kuma kar ka faɗi mummunan abu, kar kuma ka aikata mummunan abu. Kar kuma fuskanci wani ɗan uwanka daga cikin ƴan uwanka da wani abin da baya so, ko da suna ne mutum baya so mara kyau, to kar ka kira shi da wannan suna ko wani laƙabi. Kuma ka lazamci wato kiyaye furucinka da kuma daddaɗan magana. Kar ka yawaita kakaci, kuma ko kana kakacin kar ka faɗa sai gaskiya. Kuma ka ji tausayin mutum, ka ji tausayin dabba, kai ma Allah zai tausaya maka. Ka kiyayi rowa, ko ta ilimi ko ta karatu ko ta lokaci ko ta guri, don Allah baya son rowa, kuma mutane ma ba sa son mai rowa. Kuma ka dinga yin bacci da wuri, saboda ka tashi da wuri kai ibada, ka ijtihadi, kai aiki. Mutum kai ya tsala dare yana hira, kuma ka zo jikinka ya maka nauyi, ka kasa tsayuwar dare, kuma ka kasa yin sallah da asuba. Kada ka dinga jinkirin sallah jama'a, sallar jam'i a cikin masallatai. Ka dinga bari kana daurewa, kana tashi, kana zuwa masallatai ana yin jam'i da kai. Kuma ka kiyayi fushi da abin da fushi yake haifarwa. Manzo Allah ya ce kar ka yi fushi. In ka yi fushi kuma kai ƙoƙari ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yi alwala, ka tada sallah ko ka bar gurin. Kai kurum, kai shiru idan ba alheri zaka faɗa ba. Kar ka yawaita maganar da zaka zo kana nadama akan me yasa ka faɗi kaza. Ka karanta Alƙur'ani karatu na fahimta da tadabburi, kuma ka ji daga wani. Bayan ka sauke Ƙur'ani ka yi hadda, to ka dawo da tafsiri, ka dawo kuma da tadabburi. Ya zama kowace aya tana shigarka yadda kake jin ruwan sanyi in ana sanyi, in ya taɓa ka zaka ji sanyi, ko kuma ruwan zafi ya zuba a jikinka da zafi zaka ji zafi. To haka ya kamata ayoyin Alƙur'ani su dinga taɓa ka, suna tsikarinka, kana jin cewa nan gurin guri ne mai zafi kamar an zuba min ruwan zafi, nan kuma guri ne mai sanyi kamar ana zuba min ruwan sanyi. Tilawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, yana tsayawa a guraren azaba ya nemi tsari, yana tsayawa a gurin bishara ya roƙa, yana kuma tsayawa a gurin da aka ba da labari ya tadabburi. Ka kuma wato zama mai ƙamsasa da tsafta. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya ce mafi soyuwan abubuwa guda biyu a gare ni a wannan duniyar taku shine matana da kuma ƙanshin turare. Saboda ka nuna matarka kana son ta, kana ƙaunarta, kuma kana jin daɗin zama da ita, zai ƙara saka mata jiki ta zauna da kai ko baka da shi. Wulaƙanta matarka da cin mutuncinka za ta ƙyamace ka ko da kana da shi. Saboda haka ɗabi'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine kyautatawa iyali. Ka dinga yin aswaki, don aswaki yana da muhimmanci musamman a halaye guda biyar ɗin: lokacin shiga gida, da lokacin kwanciya, da bayan an tashi, da lokacin karatun Ƙur'ani, da lokacin shiga sallah.
Da kuma lokacin da mutum ya ga bakinsa yana canzawa. Ka zama mai jarumta. Jarumta ba kawai ta ka dinga mazgane mutane kana make su ba. A'a, jarumta wajen ka tsaya akan gaskiya kawai, ka tsaya kenan kawai, kuma ka faɗe ta koda abin da zai same ka ba mai daɗi ba ne, in dai gaskiya ce. Ka karɓi nasiha ga kowane mutum ya maka nasiha, kuma kada ka ƙi karɓar nasiha. Ita nasiha tana ƙara mutum daraja. Ka ce ban sani ban an tambaye ka abin da baka sani ba, wanda kuma ka sani ka faɗa, wanda kuma kai kuskure wani ya maka gyara ka karɓa ka yi godiya. In kana da mata fiye da ɗaya kai musu adalci, in kana da ‘ya'ya fiye da ɗaya su ma kai musu adalci. Sannan kai haƙuri bisa cutarwar mutane, kai kuma rangwame da gare su, kai ma don Allah ya maka rangwame. Ka so wa mutane irin abin da kake so wa kanka. Ka yawaita yi wa mutane sallama lokacin shiga da lokacin fita da lokacin haɗuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko ka san mutum ko baka san shi ba. Kuma halayenka su zama sun dace da irin ɗabi'unka. Kada kanka ta zahiri ta zama mai kyau, sannan kuma halinka kuma zama masu da kyau. Ka zama an samu tawafuki tsakanin ayyukanka da maganganunka da kuma abin da ka ƙudiri. Ka yi riƙo da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa musamman a wannan zamani da abubuwa suka tsananta, yana cewa a bayan ku akwai wasu kwanaki na haƙuri, mai riƙo a cikinsu da abin da kuke kai yana da ladan mutum 50 daga cikinku. Suka ce ya Rasulallah, daga gare mu ko daga gare su? Ya ce daga gare ku. Za a yi zamani da can ai akwai mataimaka, in kai kana kan gaskiya ka samu masu gaskiya dubunnai duk irin ka ne. Amma akwai lokacin da za a zo mai gaskiya ya samu kansa duk cikin marasa gaskiya. A wayi gari ita yin ta gaskiya ma zama abin suka, zama abin turma, gudun kama ake kana gaskiya. Wai shi mai gaskiya, innahum unasun yatadahharu, yin gaskiya ma zama laifi. Ka ladabtu da irin wato nuna girma ga makusantan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka shafi iyalansa, ka kuma nuna girmamawa ga makusantan manzo Allah wanda suka shafi sahabbansa. Girmama sahabbai, ladabi tare da su, wato sanin haƙoƙinsu, koyi da su, kyakkyawan yabo a gare su, nema musu gafara, kama baki ga abin da ya gudana tsakaninsu. Ba jarumta ba ne don ka karanta abin da ya faru tsakanin sahabbai ka zo ka ware wasu ka mai da su ‘yan bowa, ka ware wasu ka mai da su ‘yan bora. Ba aikinka ba ne wannan, sun riga duk suna gaban Allah. Dan ka karanta wannan karatun da kai, watakila kai ne baka fahimta ba, ko kuma da ka fahimta abu ne dama na kamala, babu ɗan adam mai kamala cikakkiya, kowa ma aka karanta tarihinsa sai an ga mummunan abu, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To amma ana duba me yafi yawa, me yafi rinjaye, me ya nufa, me yasa yake yi. Ana ijtihadi a dace a samu lada biyu, ana ijtihadi a kuskure a samu lada ɗaya. Saboda haka saurin yanke hukunci ga wani wanda ba ku yi zamani ba ku yi guri ba, ka ji ta bakinsa ba, haka kawai ka kai shi kotu ka yanke masa hukunci ba tare da ka ji ta bakinsa ba, wannan ba ƙaramin shishigi ba ne. Saboda haka ki nuna ƙiyayya ga waɗanda suke nuna ƙiyayya gare su, kuma kada ka ambaci waninsu da mummuna. A'a, ka ambaci kyawawansu da falalarsu, ka kuma yaba wa kyawawan ɗabi'unsu da halayensu. Dama a nan aka ce ai koyi. Kowane ɗan adam yana da gazawa, to wurin gazawan dama ba a ce ka karanta wa mutane gazawarsu ba, dan da ba wanda yake son ya ji gazawa wani, tunda ba abin koyi ba ne a wajen gazawa. Waɗanda suka zo a bayansu suna cewa ya Allah kai mana gafara da ƴan uwanmu da suka gabace mu da imani, kada ka sanya gillo a cikin zukatanmu game da ƴan uwanmu da suka yi imani. Allah kai ne mai rangwame mai rahama. Isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabar da yamma, kudu da arewa, iya abin da Allah ya sanar da kai. Ce hazihi sabili ad'u ila Allah, kace wannan shine tafarki na, ina kiran mutane zuwa ga Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, akan basira, wato bisa ilimi da wayewa, da ni da wanda suka bi ni. Tsarki ya tabbata ga Allah, ni ban kasance cikin masu yi wa Allah shirka ba. Wato cikin suratu Yusuf aya ta 108. Waye ya fi kyautata magana kamar wanda ya kira zuwa ga Allah kuma ya aiki na ƙwarai, kuma ya ce lalle ni ina cikin musulmi? Suratu Fussilat aya ta 33. Ibn Qayyim yake cewa kira zuwa ga Allah wannan shine aikin annabawa da mabiyansu, da wanda kuma su ne halifofin manzanni a cikin al'ummansu. Mutane duk masu bin su ne. Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da abin da aka saukan masa, kuma ya lamunce masa cewa zai kiyaye shi, zai bashi isma, wallahu ya'zimuka minan nas. Haka nan masu isar da sako daga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma suna da irin wannan kariya. Allah zai ba su kariya gwargwadon yadda suka tsaya da wannan aiki da kuma irin yadda suka isar da shi. Allah ta'ala ya umarci manzon sallallahu alaihi wasallama isar da sako, ko da manzon Allah ya umarci al'ummarsa su isar da sako ko da aya ɗaya ne. Kuma yayi addu'a ga wanda ya isar da wannan sako ko da hadisi ɗaya ne. Kuma yayi addu'a ga wanda ya isar da sunnarsa zuwa ga al'ummarsa. Wanda ya isar da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al'ummarsa to yafi Isar da kibiya zuwa ga wato ƙirjin maƙiya. Domin wancan kowa zai iya, amma karatu da karantarwa da haƙurin karatu da karantarwa, karatu yana da wahala, karantarwa tana da wahala. To ba kowa ne yake iya jure waɗannan wahalhalun guda biyu ba: wahalar neman ilimi, wahalar karantarwa, wahalar kira da wahalar haƙuri akan abin da zai same ka, ba kowa yake wannan ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya kwaɗaita hadisin Bukhari mai lamba ta 3009 a cikin Kitabul Jihadi Wasiyar, da kuma hadisin Muslim mai lamba ta 2406 a cikin Fada'ilus Sahaba, yake cewa Allah ya shiryar da mutum ɗaya kaɗai ta hanyar ka yafi maka alheri daga jajayen raƙuma. A wani hadisin kuma na Muslim mai lamba ta 2674 yake cewa wanda ya kira zuwa ga shari'a aka bi shi yana da lada kwatankwacin wanda ya aiki da shi har zuwa ranar alkiyama. Haka hadisin Abi Mas'ud shi ma yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shirya zuwa ga alheri yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata. Shine hadisin Muslim mai lamba ta 1880 da casa'in kai da uku a cikin Kitabul Imara. Haka na hadisin Abu Hurairah ta yake cewa wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da kwatankwacin lada irin kwatankwacin ladan wanda ya bi shi ba tare da ya tauye masa komai ba. Haka wanda ya kira zuwa ga ɓata shi ma yana da kwatankwacin lada, yana da kwatankwacin alhaki irin alhakin wanda suka bi shi ba tare da ya tauye musu komai ba. Sannan ba da kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga maƙiyansa na zahiri da na baɗini, da nuna tir da Allah wadai da masu sukansa da masu tauye shi, wannan abu ne da ya zama wajibi. Ba dan tauye shi za ta shafe shi ba ne. Duk abin da za a faɗa mai kyau akan manzo Allah an gama faɗa, duk abin da wani zai faɗa mummuna an gama faɗa. Saboda haka wanda suka yi mummunan, Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Duk wanda ya faɗi mummunan magana ga manzon Allah, ƙarshen sa baya kyau. Duk wanda suka soki manzon Allah ko suka faɗa masa mummunan magana, ba wanda ƙarshen sa yayi kyau. Duk an ga kuma ko masu ba ta yi kyau ba. Saboda haka nan mutum inna shani aka huwal abtar. Shine mutum ya ba da kariya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa a rayuwarsa, da kuma bayar da kariya gare shi da sunnarsa bayan ya koma ga Allah. Sannan yana daga cikin yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma idan mutum ya je Maka ya yi umara ko ya aikin haji, ya je Madina domin ziyara. Guraren da ake ziyarta a Madina hawa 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 ne. Akwai masallatai guda biyu, akwai kuma makwantai guda uku. Sauran duk na tarihi ne. Masallatai guda biyu, a ziyarci masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan shiga da kafar dama da kuma yin addu'a, sannan kuma a yi sallah raka'a biyu, sannan kuma mutum ya wuce ya ziyarci inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwance, ya masa sallama, ya kuma yi wa Abubakar da Umar sallama, sannan ya wuce kuma ya je ya ziyarci sahabban da suke kwance, ya musu addu'a wanda suke kwance a Baqi'a, sannan ya wuce kuma Uhud, su ma ya je ya musu addu'a, sannan kuma ya zo masallacin wancan masallaci na Quba, nan ma ya sallah raka'a biyu don ya samu lada kamar yayi umara. To sannan nuna ƙauna ga iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka haɗa matansa da ƴaƴansa da duk wanda ya nasabtu gare shi musulmi, waɗannan duka wajibi ne. Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba wa hasanatan tanzilu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Nuna ƙauna ga manzon Allah, nuna ƙauna ga Allah, nuna ƙauna ga duk wanda yake da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta jini ko ta aƙida ko ta tauhidi, musamman waɗanda suka karɓi musulunci, duka danginsa wanda suka karɓi musulunci suna da daraja guda biyu: darajar karɓar musulunci da kuma darajar kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na mutum ya yawaita salati ga manzon Allah duk sanda ya musamman ya ji an ambace shi. Akwai falala da Ibn Qayyim ya kawo a cikin littafin sa Jala'ul Afham, kusan da mutum zai samu kusan 41 idan mutum yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, Allah zai masa tagomashi daban-daban daban har kusan guda 41. Ƙarshe dai ya ce kai mafi tsananin rowa shine wanda aka ambace ni ya kasa min addu'a. Da haka ma sauraron mu a taƙaice wannan shine bayani game da haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan al'ummansa, wanda za mu buɗe layi kuma domin mu ji abubuwan da za mu tattauna da kuma tambayoyi da za su biyo baya wanda za mu saka a ciki. Fatanmu shine Allah ta'ala ya ba mu dacewa, ya mana muwafaƙa, ya kuma sa mu cikin bayinsa nagartattu. So za mu buɗe layi yanzu domin sauraron ƙarin haske ko ƙarin bayani ko kuma neman bayani ɗin akan abin da muka gabatar na darasinmu na yau. Ka manta, darasinmu yana magana akan haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan al'ummansa, wanda ya zama wajibi duk masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye waɗannan haƙoƙi domin samun kusanci da kuma daraja a rayuwarsa da kuma kyakkyawan makoma a rayuwarsa. Domin duka abin da za ka faɗa ko ka aikata wanda za su zame maka tsira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Hello? Wa alaikum salam.
Sabuwa na wani malam.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Daga Ogun State ne.
Ogun State.
Yes, sir.
To, kana lafiya?
Lafiya kalau malam.
To, me za ka ce? Ka ji abin da muke tattaunawa yau?
Na'am.
Ka ji abin da muke tattaunawa ko wata tambaya kake da ita?
Eh, tambaya ce gare ni malam.
To, me sunanka?
Sunana Umar.
Ok, to muna jin ka Umar.
Masha Allah. Malam, akwai abun da ake na kasuwanci ne nake son in ji position nasa addinin musulunci. Mutum zai sayi mashin. In ya sayi mashin ko keke NAPEP ko mota, sai ya ba wa wani. Misali in ya sayi ta miliyan 1, sai ya ce to wannan abun ka kawo min miliyan 1 ko da 700,000 ko da 800,000 nan da wata 6 ta zama mallakin ka. Ana cewa hire purchase a nan wurin da muke.
Eh.
To shi ne nake so in ji sahihancin.
Kuma ana kawowan ba tare da shi wanda ya ɗaukan ya cutu ko kai wanda ka ba wani ya cutu ba, ana iya yin hakan a wata 6n ana rabuwa lafiya?
Ana iya kan a rabu lafiya ba tare da an samu matsala ba.
To ai ba matsala, kaga kowa ya amfana kenan. Shi da ka ba mashin ɗin ai bai baka ko kwabo ba. Dama mashin ɗinka ne, amma sai ka yanke masa cewa da ribar da zaka bani da kuma kuɗin mashin nawa ya kai kaza, kai kuma in ka bani ya zama mashin ɗinka.
Eh, eh,
Ka gan kai masa haka ba zai lalata mashin ɗin ba. Zai lallaɓa shi a hankali dan ya san a ƙarshe nasa ne.
eh, sosai.
Amma da ce masa kai dinga kawo min kaza, dinga kawo min kaza, to sai ya je ya lalata mashin ɗin, kuma ƙarshe ku zo ku rabu da rigima. Zaka wannan babu matsala akan wannan. Alo? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. So wannan dabara ce ake yi domin kada wani ya cutar da wani. Yanzu wani ka bashi mashin gudu zai, wani ka bashi mashin lalatawa zai dawo maka da shi. Wani kuma in ka bashi kace dinga kawo min kaza kullum, sai ya ce yau ba a samu ba, gobe an samu. Amma in ka ce wannan mashin ɗin ka kawo min kaza da kuɗina da riba ta, kai kuma daga nan ya zama naka, to ka ɗaure shi. Na farko tunda yana so ya zama nasa a ƙarshe zai lallaɓa, kuma kai zai ƙoƙari ya sallame ka, kai kuma in ya sallame ka sai ka sake siyo wani mashin ɗin ka ba wani. Da haka za a ma kai ka mallaki kuɗi, shi ya mallaki mashin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa muke magana da ita?
Da Aisha Abubakar.
To Aisha Abubakar, muna jin ki.
An wuni lafiya malam, ya ƙoƙari? Yanzu na hau ban ji bayanin da kuka yi sosai ba gaskiya.
To daga ina kike?
Daga Niger.
To yanzu kenan sai ki mana godiya, ki mana addu'a ki tafi tunda baki san me ake tattaunawa.
Na?
Eh, nace to muna godiya Aisha.
To malam, ina bara addu'a dan Allah.
To insha Allah, Allah biya buƙata ta alheri.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah tsare abin ki.
Da wani.
Alo?
Afuwa, network din ne ya ɗauke.
Eh, kai ne ka dawo?
Eh, ni ne na dawo na magana
Ta ai da ka ji na yi bayani na ce in aka yi haka kaga la darara wa la dirara. Kai baka cuce shi ba, ka ɗora masa abin da ba zai iya biya ba, shi kuma bai cuce ka ba, ya kawo maka kuɗin kuma ƙarshe ya amfana da mashin, kai ka amfana da kuɗi.
Eh, eh,
Da kuɗi ya baka ne ka ce min ƙaro min kaza, to kaga wannan shine ka bashi kuɗin ya sai mashin ɗin, ka ce zan baka miliyan 1 ka sai mashin, sai ka kawo miliyan 1.5. Amma tunda mashin ɗin ka bashi, to kaga da sauƙi.
eh,
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Nasa'i Muhammad.
Nasa'i Muhammad.
Yes, Mala.
Daga ina?
Daga nan Lagos.
Daga Lagos. To muna jin kamalan Nasa'i.
To malam, tambayar da aka gare ni. Kamar mutum ne ke baka kuɗi ka je ka siyo mishi kaya. To idan ka siyo mishi kaya, kana iza mishi sai ya turo maka kuɗi, kana iza mishi sai ya turo maka kuɗi. To ya halatta wai ka tsara mishi kuɗi a kai koko dai?
A'a, da yake baka siyo kaya baka ne a matsayin kasuwanci ko a matsayin sautu?
A'a, a matsayin sautu ne, don kai za ka cire cikin kuɗin ka sai ka je ka siyo mishi kaya, sai ka iza mishi, idan ya saida shi ko sai ya bai maka.
To haka kuka yi da shi cewa an ka siyo zaka ƙara masa?
A'a.
Ah, to ya to kai to na ladan siyowar.
Eh, shi ne wai kai sai ka sa a ciki shi idan kuka yi dama haka wai yarjejeniya take.
A'a, yanzu misali zai iya cewa ka siyo kaya a 1000, ni kuma zan baka 1200. Ai ka san nawa zaka samu. Kuma ka san a nawa zaka, ana yin wannan?
Eh, ana yi.
To in an yi wannan ba matsala, ya san nawa ka siyo, ya san nawa zaka samu. Amma in aka yi a ɓoye, bai san a nawa ka siyo, bai san a nawa ka ɗora masa ba, to ranar da ta bayyana ya gano yadda kake siyowa sai ku ɓata da shi.
To sai tambaya ta ji malam.
To.
To ni idan na je sayan kaya inda mai kaya. Misali ana sai su a 500. Sai ya ce shi ya haƙura, na nemi ragi, ya ce wai ya bar mini akan 400. Shi ko shi wancan da zai ɗaga mu sai na gaya miki cewa ni na saye a nawa na so, sai na ce mishi na so a 500.
To kuskuren da kai kenan, da ya ce ma 400 na siyo.
Ke to ita misali ita wannan naira iya aka aza kenan haramun.
Yawa, in a ƙarya kawai kai, ai kai ƙarya, kuma ƙarya shi ce haramun ɗin a kasuwanci. Ka siyo 400 ka ce 500 ka siyo, gaskiya ka faɗa?
A'a.
Yawwa, to shi ake so ka kiyaye. Annabi ya ce in ka yi gaskiya a kasuwanci kai bayani. 400 ni kaga 500 ake sayawa, amma ni mutumin ya yi min ragin ɗari ɗari, sai kuma ka bani ɗari ɗari nan da aka yi min ragi, dan kai ba ka samu a haka ba.
Ƙwarai gaskiya.
Yawwa, to kaga ai bayani ne za ka yi masa, ya ce to ba komai na siya. In kuma zai iya samu a 400 shi ya je ya siyo a 400. Tunda kai aka wa ragin ba shi ba, sai ka gaya masa an min ragin ɗari ɗari, sai ka bani ɗari ɗari na.
To shi kenan wannan.
Eh, ai bayani shi baya kawo matsala, in ba zai siya ba sai ka kai wa wani ba.
Eh, gaskiya.
Yawwa. Alo? Wa alaikum salam. Ba ni ne?
Musa Isa.
Musa Isa, daga ina Musa Isa?
Daga jihar Kaduna.
Daga Kaduna. To muna jin ka Musa Isa.
Malam, na kira ne in yi maka fatan alkhairi kuma Allah ya ba da tsari mana kai malam.
To mun gode Musa Isa, Allah saka da alheri. To shukuran jazila. To kada a manta asalin bayanin da muka gabatar ya shafi jan hankali da nasiha. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sunana Habibu Dahir Adnan daga Ɗanbatta.
Habibu Zahiru kuma Adnan.
Dahir Adnan. Adnan. Na'am.
To muna jin ka Habibu Dahir Adnan.
Masha Allah. Malam, na ji nasiha da aka yi akan haƙƙin manzon Allah kan musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da alkhairi.
Amin amin.
Eh, malam, ni tambaya ta akan suna ne malam da ake sawa, idan an sawa yaro suna na gaskiya sannan a me ya kana da irin sunayen nan da ake sawa. Shi ne ke so akwai sunan da aka sawa yaro nake so mu yi ma'anarsa. Ittihaj.
Ittihad.
Ittihaj.
Ijtihad ko ittihad?
Yes. Ittihaj.
A'a, ka karanta daidai, ka san ma'anar biyu ce. Ittihad.
Okay.
Ijtihad. Wanne daga ciki?
Haj, Haj, Haj.
Had ne ƙarshe, D ne?
Eh.
Ittihad ai haɗuwa kenan. Haɗin kai. Haɗin kai aka samar.
Okay. To haɗin kai.
Kaga Kaga ba laifi a sa mutum haɗin kai da sa masa rabuwar kai fa.
Eh, to gaskiya dai
Yau wataƙila in ya girma ya zama dalilin haɗuwar kan mutane.
Na gane, na gane.
Ba matsala wannan. Shi suna in mai ma'ana ba a korarsa. In yana da muni ne ko yana ɗauke da wata ma'ana mummuna ko kuma ya kama da sunan Allah ko kuma ya zama cikin sunayen da ba a sawa saboda muninsu ko saboda sun wuce kamar a sa mutum Allah, ai kaga ba a yi.
A ina ba zai yi ba ne mutum.
Yawwa, to ka gani, to haka ba za a sa mutum sunan shaiɗan ko Iblis ko Fir'auna ko Hamana ko Karuna ko Lamaruzu ba.
Na'am, na'am.
Amma ma'ana in abu yana ɗaukar ma'ana shikenan. Ittihad haɗuwa.
Na'am.
Eh, shine.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da wa muke magana?
Ana magana da Mustapha Abdulkarim Manzo daga Ikara.
Kai, Mustapha, sunan naka yawa. Mustapha wa?
Mustapha Abdulkarim Manzo daga Ikara.
Abdulkarim kuma Manzo.
Na'am.
To, ina jin ka.
Yawa malam, na na kira ne mai fatan alkhairi kuma da wata tambaya da na daɗe ina son na yi.
To, Allah ya ba mu sa'a, Malam Mustapha.
Ya yi ya gare mu da kuma yan shawarwari, wanda shawarwarin kuma zan so a ce na same ka ne saboda abun kai ya zama public.
To, bismillah.
To malam.
Fara da tambayar.
Hello?
Muna jin ka, Mustapha Abdulkarim Manzo.
Yawa malam, to ni ne na tsinci kuɗi, ina cikin buƙata, ina ta roƙon Allah ya bani.
Eh, kai ka tsinta.
Ya bani kuɗin. Na sai kuma na tsinci kuɗi akan hanya a bani da su, zan iya ɗaukan kuɗin na amfani da su ko zan ɗauka ne na wanda yake da kuɗin cigiya a sadaka?
Dama a shari'ar Musulunci ta koyar da mu da in kai tsintuwa kai cigiya. Musamman idan abu mai nauyi ne. Akwai 'yan ƙananan abubuwa irin su tsintar dabino ƙwaya ɗaya ko naira 1 ko kaza, abin da dukiya ma an tayar da shi ba ta waiwayensa. Amma akwai kuɗi mai yawa da shi ma wanda iyar ɗin wataƙila yaro aka aika ya tafi cefane, ko wani mai gida ne zai je ya siyo iyalansa rago, ko zai je ya biya kuɗin sadaki, ko zai je ya biya kuɗin magani, sai ya faɗi ka tsinta. To ai kaga wani yana ka sa wani a larura an kai shiru. So da haka sai kai cigiya, jama'a an tsinci kuɗi, amma ka zo kai bayanin yawansu da maɗaurinsu da inda suke jakarsu, sai a baka. Idan aka shekara guda ana cigiya ba a samu mai shi ba, to daga nan ne shikenan buƙata sai ta taso. Shin kai kana da buƙatar kai amfani da su ko kuma wani zaka ba ya buƙata ya amfani da su dan shi wancan ya samu lada?
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin amin. Da haka masu yin tsintuwa su ce Allah ya bani nan ba gade ba ne. Sai mutum ya ga ka ba ƙasa sai ya ce Allah ya bani. Nace masu yin tsintuwa su ce Allah ya ba su nan fa kuskure suke. Eh, tsuntuwa tana da dokokinta, har babi gare shi, sunansa babul luqtati. In ka karanta tafan fiqihu, babi aka yi musamman babin tsuntuwa. Aka faɗi kala kala, akwai abin da zaka tsinta mai lalacewa, akwai abin da zaka tsinta na kuɗi, akwai abin da zaka tsinta na kaya, akwai abin da zaka tsinta in kafin kai cigiya ya lalace sai ka siyar ka aje kuɗin, kamar ka tsinci kwandon tumatiri. Haka kwandon tumatiri ba za a tsaya ana cigiya zuwa shekara ba, da an bar shi ya kwana biyu lalacewa zai. Sai kai maza ka kafa shaida, sai ka siyar ka aje kuɗin, ka yi abin hoton bidiyo ka aje, mai shin ya bayyana ka ce to dama zai lalace shi sa muka siyar. Akwai tsinta abu mai rai, akwai tsinta abu a cikin jaka, akwai tsinta abu a ƙasa, akwai tsinta abu mai yawa, akwai tsintar abu kaɗan, akwai tsinta inda jama'a suke, akwai inda jama'a ba sa nan. Ka gani? To duk waɗannan abubuwan sai mutum ya kiyaye su. Malam Mustapha Abdulkarim Manzo Ikara.
Manzo Ikara.
Eh, to muna godiya.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin amin. To wata ran za mu bayani akan ladubban tsintuwa, saboda ana ta samun wato rashin fahimta akan wannan babi mai mahimmanci wanda Musulunci ne kaɗai yake da shi. Kuma kaga da yawa mutane sun yi tsintuwa sun mayar, sakamakon haka Allah ya ɗaukaka darajarsu. Akwai wanda ya tsinci kuɗi a cikin jirgi ya kai, sakamakon haka ba irin kyautar da ba a yi masa ba. Akwai wanda ya tsinci kuɗi ya bayar, aka ƙara masa matsayi a matsayinsa na jami'in tsaro. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, sannu malam.
Sannu, kina lafiya? Sannu hajiya, wace ce?
Maryam ne daga Potiskum, ina da tambaya ne akan agajin mata.
Eh.
Suna yin agajin, amma ɗan lokacin da liman ya zo yana huɗuba, suna yawan ɗauke hankalin mutane akan wai za su gyara sahu, su gyara wannan. Shine nace ina da tambaya a ƙara mun bayani akan nima musu nasiha.
Ai abin da za a yi shine idan har liman kafin su daidaita sahun mata, a ɓangaren mata suke ko ɓangaren maza?
Ɓangaren mata ne.
To ai shine kin san mata da surutu, ai su kuma za su yi ta magana. In za a tada huɗuba sai su zauna.
Eh.
Kada liman yana huɗuba suna magana. Dan ko nasiha ba a wa mutum ana huɗuba. Kafin a yi huɗuba za a yi musu nasiha. To kufan ana huɗuba ku kula da 'ya'yanku, ba a surutu, ba a hayaniya, duk su yi musu wannan bayanin. Ana tada huɗuba ko sun ji wani yana yi kasu ce masa ƙala in dai ana cikin huɗuba.
Yawwa, to abin nufi su ma mamun suna zaune a nutse, su ne suke damun mutane ma da magana. In an ajiye takalmi sai su ce ku daina ajiye takalman ku akan window kaza da kaza.
In dai an fara huɗuba kina ji duk za su iya wannan kafin a fara huɗuba, amma da an fara huɗuba sai su yi shiru. Ko mutum ya zo ya aje ba daidai ba kar su yi masa nasiha in dai ana cikin huɗuba. Ya kamata yan agaji sai an yi musu Sai an yi musu bita sosai. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kuna magana da Sani Ibrahim Hantaru ne.
Sani Ibrahim.
Hantaru.
Hantaru kuma?
Eh, inkiya ne ai malam.
Ok, ai na ji an ce hantara ne, na ji an ce hantaru.
A Sani Ibrahim Hantaru inkiya ne.
Daga ina kake, Malam Sani?
Ina nan ne jihar Kaduna Kudan.
Ok, a Kaduna kake Kudan?
Eh.
To muna jin ka, Malam Sani Ibrahim.
Ina yana malam, mutum da yana azumi.
Eh.
Sai ya haƙo irin jinnan da yake zuba na hanci.
Na gane.
Ya azumin shi yake?
Azuminsa yana nan, sai in jinin ya yi yawa.
In jinin ya yawa?
Na ce in jinin ya yi yawa, misali ya fara sa shi ya fara jiri, sai ya maza ya ci abinci saboda kai ya cutar da shi.
Eh, a bai cutar da shi ba kawai.
A ba komai, ba komai, azumi bai kare ban an yi haɓo.
To masha Allah, na gode.
Duk fita wani abu da na jiki gaba ɗaya ba wanda yake karya azumi in ba wasu da shari'a take bance ba.
Eh, na
Alo? Alaikum salam, da wa muke magana?
Kana magana da Abdul Jalil ne.
Abdul Jalil.
Eh.
To muna jin ka, Malam Abdul Jalil.
Daga nan birnin tarayya Abuja.
Ok, daga Abuja, muna jin ka, Malam Abdul Jalil.
Za mu tambaya na ce nake yanzu kamar a ce mutum yana zaune sai ji karatun Kur'ani.
Eh.
Sai ji tsikan jikin shi na tashi.
Eh.
Sannan kuma wani lokaci in ya kwanta bacci. In ya yi mummunan mafarki haka. Sai ya tashi ya ga yana addu'a. Ko ya ringa la ilaha, ko ya ringa salatin annabi, ko kuma ya ga yana tasbihi haka a bakin shi. Eh, shin hakan wani abu ne ko kuma?
Ya misali da kake jin karatun Qur'ani tsika kana tashi saboda tsaba tsoron Allah ne, ko saboda tsabar imani ne, ko saboda tsabar kayi ba daidai ba ne Qur'ani yake tsorata ka, ko kayi daidai yake ƙarfafa maka gwiwa, ko kawai tsika jikinka na tashi ne kawai saboda tsoro?
Eh, gaskiya sai wani lokacin da aya ne yadda maganar da ayan ya karanta. Wannan san fassarar.
Eh, ta ai wani abu ne mai kyau, Malam Abdul Jalil. Mutum yana karanta Qur'ani, Qur'ani yana tsikarinsa, yana ƙara masa taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum, ai da daɗi. Wannan mu ma muna son mu ji wannan, kowa yana son ya ji yana karanta Qur'ani, Qur'ani yana shigarsa. Shi kuma bacci wannan dama ka san akwai sururuci, akwai mafarkin gaskiya, akwai mafarki na shaiɗan, akwai na sururucin bacci da abin da ya dame ka. In ka tashi kawai daga bacci, in ka je abu zai baka tsoro, kai tofi a hagu sau uku, ka ce Allah ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin barci na. In kuma abu ne ya faranta maka rai, sai ka ce Allah wannan abin alheri ne, Allah ka tabbatar da shi. Na ƙarshe, waye wannan?
Assalamu alaikum.
Ya kuma dawa muke magana? Dawa muke magana? Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wane ne?
Kana magana da Abdulkadir Ismail daga garin Funtuwa.
Abdulkadir Ismail.
Insha Allah.
To muna jin ka, Malam Abdulkadir.
Malam, ni tambaya ce gare ni akan ɓangaren gado.
Eh.
Wata yaya ta ce Allah ya mata rasuwa, to kafin ta rasu ta yi wasiya, wasiyar da ta shine ta ba da wani fili wata islamiyya. Da take to tana da 'ya'ya guda uku, akwai mace babba sai maza guda biyu. To da aka zo kuma rabon gado sai na je wata waje suna cewa wai babu hali a ba da wannan filin. Wai sai dai a ba yaran ta, ita kuma makaranta a samu wani abu a ba da.
Waye faɗa hakan?
Wani wai malami ne ya zauna ya yi wannan magana, shi ne ce to insha Allah ni kuma zan ƙara neman ka.
Eh, wasiya lokacin da za ta ba da filin an yi takardar lauya, an yi komai, an rubuta?
Ta rubuta, ai ita a rubuce sai malam. Dab da rasuwar ta yi a rubuce, ko ni ta rubuta a wasiya.
Eh, a'a, wasiya kai daban, kana ji, wasiya daban. Ko mutum ya bayar da abu kafin, ai shi ta wasiya baka ba wa sai bayan ka mutu. Shi kuma waƙafi kana yin sa ne da ranka. Idan wasiya ta rubuta a jiki, sai aka duba aka ga iya abin da ta mallaka kenan, kaga ai dole a kwato shi. Yawwa, amma idan waƙafi ta yi da ranta, a'a, shi ma ɗin idan shi abin da ta mallakan ya wuce sulusi, dole a dawo da shi sulusi.
Sai ya zama da aka lissafa abin da ta bari, wannan filin nata ya fi ƙarfin 1/3. Ita kuma wasiya an ce kada ka yi da abin da ya wuce 1/3.
Oh,
Ka gane? Amma da ca ta yi na yi waƙafi, tana da ta ce ta yi waƙafi, to ko iya kenan dukiyarta ba abin da za su yi a kai, tunda waƙafi ana yi ne da ranka, ka yi abinka da kanka, dukiyarka ce, in ma ka ba da ita duka ba wanda zai ce maka me dalili.
Masha Allah.
Amma an ka ce bayan na mutu a ɗauki fili na a baya a islamiyya, sai aka duba aka ga wannan filin shine mafi girma a dukiyarka, kuma shine mafi yawa, kuma shi ya ma wuce sulusi. To kaga ba za a ba islamiyyan ba, sai da ƴan musu wani abu a ciki.
Eh, na fahimta.
Yawwa, to ina ji abin da ya faru kenan. To jama'a masu shigowa ku yi haƙuri, na ga ana ta shigowa, za mu kashe saboda lokaci yayi. A yi haƙuri. A yi haƙuri, lokaci yayi. Mun samu shigowar mutum 10. Akwai Umar daga Ogun State, akwai Aisha Abubakar daga Niger State, akwai Nasa'i Muhammad daga Lagos State, akwai Musa Isa daga Kaduna State, akwai Habibu Adam Adnan Ɗanbatta Kano, akwai Mustapha Abdulkarim Manzo daga Ikara Kaduna State, akwai Maryam daga Potiskum Yobe State, akwai Sani Ibrahim Hantaru daga Kaduna Kudan Local Government, akwai Abdul Jalil daga Abuja, akwai kuma Abdulkadir Ismail daga Funtuwa Katsina State. Haka dukan ku muna muku godiya da kuma sauran wanda suka kawo mana wannan shiri na addini da rayuwa. Kowa Allah saka masa da alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.